Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna isar da saƙon ta'aziyyar ‘yan uwanmu musulmi, musamman ma waɗanda suka yi hatsari a cikin wannan motoci guda biyu waɗanda suka yi karo da juna a hanyar Maraɗi. ‘Yan uwanmu musulmi waɗanda suke jami'an tsaro ne, sun kammala ainihin wato ɗaukar horo, Allah ya kawo musu wannan haɗari. Muna iza ta'aziyyarmu zuwa ga magabatansu duk inda suke a cikin Nijar, birni da ƙauye. Allah ya gafarta masu zunubansu, Allah ya yi musu rahama, Allah kuma ya ji ƙansu, kuma Allah ya ba ku haƙuri. Kuma insha Allahu za mu yi addu'a zuwa ga waɗannan mamata, ga dukkan wanda ya ci karo da wannan addu'a ya dinga cewa amin. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan badi'us samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-barr ar-rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam an taghfir lahum. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-barr ar-rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam an taghfir lahum. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-barr ar-rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam an taghfir lahum. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i was salji wal barad wa naqqihim min adh-dhunub wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i was salji wal barad wa naqqihim min adh-dhunub wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i was salji wal barad wa naqqihim min adh-dhunub wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tudillana ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allah ka gafarta musu zunubansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, nasiha da za mu gabatar a wannan gaba shine mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake amfani da abin hawa tun daga moto ko mota, to ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah a cikin tuƙin da yake gabatarwa. Domin a addinin Musulunci, duk musulmin da ya kashe musulmi da gangan, duk wanda ya kuskura da gangan ya kashe musulmi, ko da makami, ko da moto, ko da mota, ka taho kana tuƙin da ganganci, ko kana kwashe da rayukan bayan Allah, kana da gangancin tuƙi, Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da adda ganganci, wanda abin ya kama ka tsakani da Allah, Allah ya san kama kana yayi kawai.
Kuma akwai wanda shi Allah maɗaukakin sarki ya san da da gangan na kana lalan tuƙi ko kana da ganganci ko kuma bacci na ɗaukaka, ka sani ka ƙi aje tuƙi, ko kuma ga inda ya kamata ka bi ka ƙi biye wurin nan, da gangan ka bi wata hayya wadda ba ta da kyawu, har ka zo ka kai rayukan mutane ka halaka su. To wa may yaqtul mu'minan faka annama qatala nasu jami'a. Duk wanda ya kashe musulmi da gangan, to wallahi kamar ka kashe mutanen duniya na gaba ɗaya. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kuskura da gangan ya kashe mumini, wallahi wallahi baka da gafara a wurin Allah, sakamakon ka wutar jahannama na kawai. Da gangan, ko da moto ko da mota, kana gudun da ganganci ka kashe bayan Allah da gangan, wallahi babu sakamako gare ka illa wutar jahannama. Mutane suke yi kansu. Ko da nan duniya ba a tugume ka ba, ko da nan duniya ba a kama ka ba, wallahi tallahi a gobe alkiyama Allah sai ya kama ka. Mutane suke yi kansu. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, kana tuƙin da ganganci, kana ɗauke da rayukan bayan Allah, ko kana tuƙin da ganganci ka iske mutane ka kwamce su, ko bisa moto ko cikin mota ka iske bayan Allah ka darkake su, ka zama sanadiyyar mutuwan mutunan nan, to wallahi sakamakon ka wurin Allah wutar jahannama na kawai. Kuma matsayinka a wurin Allah, zunubinka kamar ka kashe mutanen duniya da. Da haka mutane suke yi kansu. Ko da ba da gangan na ba, da ilimin Allah ba da gangan na ba ka kashe shi, ba da gangan, shi Allah ya san ba da gangan ba, wallahi sai ka yi kwana 60 kana azumi. Mutane suke yi kansu. Mutane suke yi kansu. Saboda haka a bar wasa da rayuka al'umma. Rayuka al'umma ba banza na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gushewar duniya da dukkan abin da ke cikin duniya ya gushe, ya zama babu ta, ya yi alkhairi a wurin Allah, ya yi soyuwa a wurin Allah da ran mumini ƙwaya ɗaya salwanta. Duniya gaba ɗai, in aka ɗebe mutanen da ke cikin, halittun da ke ciki na mutane, duk abin da ke cikin duniya ya lalace, a wurin Allah ya yi sauƙi, ya yi zamowa babu komi a wurin Allah da ran mumini ƙwaya ɗaya salwanta. Da haka mutane suke yi kansu. Mutane suke yi kansu. Ku bar tuƙi kuna halaka bayan Allah, kuna ganin kamar an ƙale, ba komi na ba. Wallahi akwai gobe alkiyama, kuma wallahi Allah sai ya yi shari'a. Da haka mutane suke yi kansu. Ran ɗan adam ba banza na ba, balle ka murtsake shi kana tunanin ka zamna lahiya. Ko da nan duniya ba a tugume ka ba, wallahi tallahi gobe alkiyama sai an tugume ka. Da haka wannan kira na da babban murya zuwa ga waɗanda ba su ɗauki rayukan al'umma komi ba. Kuna ɗaukar rayukan bayan Allah kamar ba komi ba. Kana tuƙi da mota ka iske bayan Allah ka kashe su. Kana tuƙi da moto ka iske mutane ka darkake su. Wai kai abin da kake bugun gaba da shi, ai kana da takardun ka, babu abin da za a yi. Wallahi mu mun san akwai abin da za a yi wata rana. Da akwai ranar ƙin dillanci nan duniya, ko ba a tugume ka ba, wallahi Allah sai ya tugume ka. Da haka mutane suke yi kansu. Mutane suke yi kansu wallahi. Kawai a zub da rayukan bayan Allah, ana tuƙin ta ganganci. Wani abu kai da kanka da ka gane shi ka san da ganganci na, wallahi an kai. Komi na yana da musabbabi, amma kakka kuskure ya zamanto sanadiyyar da gangancinka wallahi. Eh, babu wata rai da za ta salwanta sai da izinin Allah, amma akwai musabbabi. Musabbabin nan shin da gangan na ko ba da gangan ba, shi Allah ke dubi. Musabbabin nan da gangan na ko ba da gangan na ba. Da haka kowa ya sa a cikin ransa rayuwar ɗan adam ba banza ta ba wallahi. Kana ɗauke da rayukan mutane kana gudu, kana gudu kamar wanda a cikin jirgin sama. Duk ka sheƙe bayan Allah kana ganin ba komi ba. To wallahi komi na auren Allah. Da haka mu nasiha wadda muke yi zuwa ga al'umma, mutane su san matsayin ɗan adam. Wala qad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahu min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Babu rayuwa ka wata ɗan adam.
Allah ya karrama ɗan adam. Da haka Allah bai walaƙaitar da rayuwar ɗan adam, balle ka ɗauki rayuwar ɗan adam ba komi ba, ka murtsake ta ka ce ba a komi. Duk rayuwar da aka ɗauke ta ba bisa ga ƙa'idar da doka ta musulunci ta shar'anta ba, ga wadda an kai bayani a Alƙur'ani ko a hadisi cewa in mutum ya yi kaza a yi mai kaza ko kaza, ba bisa ga haka ba kan murtsake rayuwar ɗan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shirye shari'a a gobe alkiyama, kuma ba za ka kuɓuta ba. Saboda haka wannan nasiha ce lita'iyaha uzun wa'iya, dan kunna mai kiyayewa ta kiyaye. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar mu ta Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ƙarfafa su, Allah ka ci gaba da wasu nasara akan makiya wayanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.